In ka ɗauki wancan hadisi na mutumin nan da ya karɓa baban shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi Allah, babana ina sace man kuɗi, sata yake man. Annabi ya ce to ka ji wata magana kuwa, je ka kira baban ka ce zo. Ya tafi ya ce baba, annabi na kiranka. Suka taho tare wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zauna sai ce to kai yaro mai mai abin da ka faɗa. Ya ce eh ya rasulullahi, babanmu ne ke sace man kuɗi. Ya ce to dattijo kaji. Ya ce haka ne ya rasulullahi, haka ne, ina ɗaukar kuɗin shi, ai akwatin wannan inda yake sa kuɗin akwatina ne, na sai da ake buɗe shi, kuma jallin da yake kasuwancin da shi ai jalli na ne, ƙwarewan ma ƙwarewa ta ce. To sai annabi ya ce to shikenan, bari wannan magana ka gaya mana wani abu. Ya ce menene ya rasulullahi? Ya ce ai kuɗin da nake ɗaukan masa ba wani abu nake so ba, ni yanzu ba na buƙatar wata sabuwar riga ko wani sabon gida, kawai magana ce ta cin abinci. Mahaifiyar shi ta rasu, ta bar mani ƙannan shi mata su biyu, bai kula da ni bai kula da su. Na buɗe akwatin shi ɗauke kuɗi don mu ci abinci ne kawai, ba ni komai da wannan. Annabi ce to bari wannan magana ka gaya mana wani abu. Sai ƙara kuma zaƙulo wani hujja. Annabi ce ba shi ba, ka gaya mana wata magana da ka faɗa cikin ranka wadda ko kunnanka bai ji ta ba, ranka kawai ya faɗa. Ya ce ban ce komai ba. Annabi ya ce a wallahi ka ce. Ya ce ba abin da na ce. Ya ce ka faɗi wata magana sadda kake tahowa, wata magana mai shiga zuci, ka gaya min ita. Ya ce Allah baya gushewa yana gwada mana kai annabinsa ne. Abinda na ce ina kan hanyar tahowa, na ce ga zautuka mauludan wa muntuka yafi'an to Allah bima ajni alayka wa tanhalu wa imma lailatun da farka bi suqumi lam abit li suqumika illa sahiran atamalmalu takhafu rada nafsi alayka wa innama la ta'lamu anna al-mauta waqtun mu'ajjalu falamma balagta as-sinna wal ghayata allati ilayha ma kuntu fika u'ammilu ja'alta jaza'i gilzatan wa fazazatan ka'annaka antal mun'imul mutafaddilu. Sai ce falaitaka in lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kama jar al-mujawir yaf'al. An ce sai da manzo Allah da hawaye da ya ji wannan kalmomi daga uban. Yace na haife ka tun kana dan ƙarami, na fara wahala da cikin ka tukuna kamin zuwan ka duniya, bayan ka zo duniya kuma na rungumi wahalar na ta yi. Sannan kuma duk abin da ka ci ko ka sha ko ka ɗaura na sutura wahala ta ne, zufa ta ne. In baka da lafiya duk sha'anin maganinka ɗawainiya ta ne, kuma ina tsorace ina firgice kar ka mutu, saboda ina son ka gaje ni. Duk da yake ya ce wato na riga na san annal mauta waqtun mu'ajjalu, wato mutuwa dai wani lokaci ne wanda yake an sa shi ajali ne ba a wuce haka, amma dai ina jin tsoro, ba na son abin da ya taɓa lafiyar ka, balantana a yi magana mutuwarka. Amma falan ma balagta sinna wal ghayata allati ilaiha ma kuntu fihi u'amilu, da ka girma ka kai wani matsayi da guri na nake gani ya kusa cika in samu magaji wanda zai tsaya mana in huta, ja'alta jaza'i gilzatan wa fazazatan, sai ka sanya sakamako na ya zama wato kyara ce da takurawa da tsanantawa. Ka annaka antal mun'imul mutafaddilu, kai ka ce wannan ɗaukaka da kake kanta da dukiya da ni'imar da kake asalin naka ne ba na ba ne ba, duk ni'imar da kake ciki har yanzu dai tawa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, kan yaro da kai da dukiyarka na ubanka ne. A nan ne ya faɗa ya ce wato idan da za ka tara dukiya kamar ta ɗan ƙaruna ubanka ya cinye ya ci banza, ko hisabi babu. In ka ƙara tarawa ya cinye ya ƙara cin wata banzar.